So abu na gaba mai muhimmanci da ya kamata ki kiyaye, kin shigo gida kin samu surukai, to shine akwai ladubba na ziyara. Ladubba na ziyara, misali idan za ki je musu, za ki kai musu ziyara, yana da kyau musamman wannan lokaci da muke da waya, ki kira ki ji suna nan, ki kira ki ji ba damuwa za ki shigowa a lokaci kaza, kina so ki kawo musu ziyara. Wannan ko da an baki ƙofar cewa za ki iya shigowa kowane lokaci, to babu damuwa ki nemi izini kafin ki je, sawa'un ita surukar taki ce ko kuma sauran dangi, ƙannansa ko yayyansa. Kan ki je yana da kyau su san kina nan tafe. Yana da daɗi ka sanar da mutum kafin ka zo. Abu na biyu, 'yar kyauta koya take, 'yar miyar kuka, miyar kuɓewa busasshiya, 'yar daddawarki, ɗan wani abu, in kuma da ɗan abin marmari ma da ba a rasa ba, ki ɗan je da shi a mijinki, ya zamanto kun sanya shi cikin wani tsari na tafiya, na kyautatawa, na ziyara. Ba wai sai an samu matsala ba ko jaje ko kuma wani buki sannan ne zaki je, a'a. Yana da kyau dai a ladabi ya zamanto akwai kyautatawa. Bayan kin nemi izini kuma ya zamanto akwai ɗan kyautatawa. Kuma kada ya zamanto kullum kina hanya, kullum ke ce a ganki, a'a. Yi shi akan tsari, lokaci bayan lokaci. Lokacin da kika san cewa ana marmarinki, ana kewarki, sai ki zaɓi lokaci sai ki je. Sannan kada ki je wani lokaci, ki kiyaye, akwai lokacin da akwai buƙatar ki zauna ki wuni, akwai kuma wani lokaci da watakila ɗan lokacin da kike buƙata bai wuce ɗan mintuna ba, minti 10, minti 15, minti 30, awa ɗaya kin dawo gida. Afuwa. Wannan shine abu na farko da muka kawo, shine ladabin ziyara. Suna nan da ɗan dama, sai mu kiyaye su yayin da za mu kai ma ainihin ziyara ga surukanmu.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.